Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda tunda Hassan ya soma magana Umma ta ƙura mishi ido, ta san da ganin yaron yana ji da kanshi. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Shafa ta ce, matsiyata, za ka san kamare ni. Sholu kuwa haka kawai ya kwanta mata a rai, ta rasa me yasa yaran mama suke da kwarjini a idonta haka. Haka suka bar gidan, mama ko tanka su bata yi ba, kallo kawai take bin su da shi. Bayan sun dawo Shamsiya ta ce, Umma, ya kamata a ce rasuwar mahaifinmu shine a gabanki, amma gaba ɗaya kamar ba mutuwar aka yi ba. Haba Umma, kar ki manta akwai takaba da idda a kanki. ‘Yan uwanki da mahaifiyar Abba ba su ji daɗi ba. Dan Allah Umma, bata ƙarasa maganar ba Umma ta ce, rufe min baki uwar iyayi, matuƙar ke ma ba za ki ji magana ba, to ki san inda dare ya yi miki. Khadija ce ta kira Abban ta a waya, wato Sheikh Mahmud, ta sanar mishi da abin da alƙali ya yanke. Na haka Sheikh Mahmud ya ƙara duƙufa da addu'a akan Allah ya fidda gaskiyar lamarin. Samha ta samu ƙwarin jiki, don haka ta samu mama akan tana son ta je ta kai ma Safir Abba ƙarami. Mama ta amince mata tare da rubuta mata wani addu'a ta bashi ya ta karantawa. Ko da Samha ta je, da ƙyar suka bar ta ta ganshi. Safir yana ganin ta da goyo, duk da ƙuncin da yake ciki, bai hana shi yi mata murmushi ba. Ta ƙarasa wajen shi, ta roƙi kurtun polis ɗin ya buɗe mata, ta miƙa mishi ɗan. Safir ya karɓe shi ya sumbace shi a goshi, hawaye na zuba mishi. Sama ta sa hannu ta share mishi ta ce, ka bar zub da hawayenka, haka insha Allah za ka bar nan wajen ba tare da jimawa ba. Ta miƙa mishi takardar da mama ta bashi ta ce, gashi in baka in ji mama, addu'a ce. Safir ya karfa ya buɗe ya karanta, ya ce, Allah sarki mama, Allah ya ja kwananki, ko bayan raina ki yi min addu'a. Samha ta ce, ba za ka mutu ba insha Allah, sai ka ga auren ɗan mai hubbi. Ta ƙara rungume shi tana hawaye kafin ta sake shi. Addu'a ya rinƙa kwararo ma yaron shi addu'o'in neman tsari. Ko da za ta tafi ta ce, insha Allah za mu dawo kamar da, Allah ya fidda ka daga wannan matsalar. To fa, yau ne ranar ƙarshe wadda alƙali ya yanke za a gudanar da zama na ƙarshe a kotu dangane da kes ɗin Safir Ahmad. A ranar da za a fitar da Safir zuwa kotu, sai da ya fuskanci gabas ya yi taimama. Sannan ya ɗaura sallah raka'a biyu yana roƙon Allah ya bayyana gaskiyar lamarin. A da can baya ya fi roƙon mutuwar shi fiye da rayuwar shi, amma yanzu sai ya fi son rayuwa akan mutuwar shi, saboda wasu dalilai kamar haka. Abu na farko shine yana so ya samu ya ba yaron shi tarbiyya irin wacce mahaifiyar shi ta bashi. Sannan yana son ya cika burin shi na zama likita domin buɗe babban asibiti kyauta ga marasa lafiya talakawa. Sannan yana son ya gina masallaci don ladan ya dinga samun mahaifinsa. Bugu da ƙari kuma shine yayi biyayya ga mahaifiyar shi wadda ta tsaya musu tsayin daka wajen ganin ta ba su ilimi da tarbiyya, wanda a wannan zamanin ba kowa yake samun hakan ba. Ko da ya idar da sallah sai ya samu natsuwa a cikin ranshi. A yau ne za a yanke mishi hukunci. Haka zalika tunda aka fara wannan shari'a ba a taɓa cika irin na yau ba. Abin da ya bashi mamaki, yau har da maƙotansu na da wanda suka zauna a unguwa ɗaya. Wani ƙamshin turaren da suka ji ne ya sa su kallon mai shigowa, wato Sheikh Mahmud mahaifin Khadija. Bayan kotu ta nutsa, magatakarda ya soma gabatar da ƙarar da za a ci gaba. Lauya mai tuhuma shine ya soma tashi ya gabatar da kansa, kafin lauya mai karewa wanda ake tuhuma dai shi ma ya gabatar da kansa kamar dai yadda aka saba. Alƙali ya ce, dangane da kwanaki da aka ba ma lauyoyi don gudanar da bincike, da fatan sun yi ƙoƙari wajen nemo gaskiya.
Domin wannan kotu mai adalci ba ta son ta yanke hukunci ga mai gaskiya, nan da a ce kotu ta yanke hukunci da mai gaskiya gara ta saki mutane 100 masu laifi. Don haka da fatan za ku yi adalci, ku yi gaskiya a wannan shari'a. Sabida haka, bismillah. Barista Jamal shi ya fara tashi ya ce, dangane da binciken da na yi, na samu hujjoji da shaidu guda huɗu kamar yadda kotu take buƙata. Don haka idan kotu ta bani dama, zan gabatar da wa'innan shaidu. Alƙali ya ce, kotu ta baka dama. Barista Jamal ya ce, idan Joel yana nan, ina son ya fito don ba da shaida shi da mutanen shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, Joel ya fito shi da mutanen shi John Kabir da kuma Lawal suka bayyana a gaban kotu. Sai da kotu ta umarce su da su rantse za su faɗi gaskiya, ba za su yi ƙarya ba. Gaba ɗayansu suka rantse. Barista Jamal ya tambayi Joel shin me alaƙar shi da Safir Ahmad. Safir wanda tun fitowarsu mamakin su yake yi, tabbas ya san su amma ba farin sani ba. Ya san lokacin suna secondary school kwata-kwata ba sa ƙaunar shi saboda tafiya ilimi, kuma malamai suna son shi. Joel tsabar rashin imani ya ce, Safir abokin shi ne na ƙud da ƙud. Mun taso tun muna secondary school abokan juna muke. Har Allah ya rabuwar mu da shi, inda bayan rabuwar mu da wasu shekaru aƙalla zai kai 2, ya zo mana da wani buƙatar shi wanda muka ce mu kan ba za mu iya ba. Wannan buƙatar ba komai ba ne sai na cewa yana son ya kashe abokin shi da mahaifin abokin nashi domin wasu dalilai nashi. Ko da muka tambaye shi dalili, ya ce so yake ya ɗauke duk wasu takardu masu amfani na Alhaji, ya zama shi ke a kai, tunda ya riga ya san komai nashi, sabida Alhaji ya yi mishi riƙon da ko mahaifin da ya kawo shi duniya sai haka, har ya ce mana idan mun amince za mu zama na hannun daman shi. Ya nuna sauran shaidun ya ce gaba ɗayan mu ba mu goyi bayan shi ba, don haka ya ce mana za mu ga abin da zai faru, yana da tabbacin ko kisa ya yi ba za a yadda ba shi ya yi ba, domin ya ɓoye ma mutane mugun halin shi. Alƙali ya kalli sauran shaiɗanun ya ce, shin maganar da ɗan uwanku ya faɗa gaskiya ne? Duk suka amsa da eh. Joe ya ci gaba da cewa tun daga lokacin muke bibiyar Safir don gudun kar haka ta faru, don mun san ko da mun faɗa ma abokin nashi ba zai yadda, don haka muka sa musu ido. A ranar da abin ya faru, na yi kukan baƙin ciki, sai dai hirarmu da muka yi da shi na kwanakin baya na yi rikodin nashi. Idan kotu ta amince, zan fiddo shi yanzu don sauraro. Alƙali ya ce, kotu ta baka dama. Joel ba imani ya ciro kaset ya bayar aka kunna. Ko shakka babu wannan muryar Safir ne da wa'innan mutane. Mamaki ya kama mama, Zinat da har ma Sam'an, dan ba ko kokwanto muryarsa ce. Ko da suka gama ji, John ya ce ga hotuna kuma wanda zai ƙara tabbatar muku cewa Safir shi ya yi wannan kisan. Hoton Safir bindiga a hannun shi ne daidai inda aka harba Alhaji da motar da aka yi amfani da ita, tare da miƙa wani bidiyo kaset wanda ya nuna hakan zahiri. Tabbas wannan shine ƙwararren hujjoji wanda dole duk wanda ya ga hakan ya tabbatar da cewa Safir shi ya kashe Alhaji. Nan take kotu ta hautsine da kace na ce, wasu sai faman Allah wadai suke yi da hali irin na Safir. Mama da Samha, Zinat ‘yan biyu duk sun shiga tashin hankali. Tabbas ko suna so ko ba sa so dole ne a yanke ma Safir hukuncin kisa domin wa'innan ƙwararrun dalilin da kotu ta gabatar. Sai dai shi Barista Idris bai amince da wannan shaidu ba. Ta iya yiwuwa haɗin baki ne aka yi da su, bare yanzu da technology yayi yawa akan iya yin komai ba tare da sanin mutum ba, don haka bai karaya ba. Ko da shaidu suka gama ba da shaidar su, alƙali ya ce, shin lauya mai kare wanda ake tuhuma yana da tambayar da zai yi ma wa'innan shaiɗanun wa'innan shaidu? Barista Idris ya ce, ya mai girma mai shari'a, sakamakon wa'innan shaidu da aka bayar a kotu, ni barista ina da ja a kai, domin kuwa idan aka yi la'akari da irin abubuwan zamani wacce na'ura mai ƙwaƙwalwa take yi, za a iya aikata komai don ganin an canza wani abu zuwa wani abu. Don haka zan yi ma wa'innan shaidu tambaya, shin a lokacin da Safir ya zo muku da maganar kashe Alhaji da ɗan shi, mai yasa ba ku sanar ma hukuma ba domin su yi bincike? Sannan ta yaya kuka san Safir zai kashe Alhaji har kuka bi bayan shi don ɗaukar abin da yake faruwa? Mai yasa a lokacin da kuka ga Safir yana ƙoƙarin kashe Alhaji ba ku yi yunƙurin hana shi ba har sai da kuka bari ya harbe shi?
Kuna gani ba ku ce komai ba. Shin ta ina kuke har kuka yi nasarar ɗaukar hoto da bidiyon kaset na abin da yake faruwa? Duk ina buƙatar wa'innan amsoshin daga gare ku. John ya ce, a lokacin da muka bi shi laɓewa muka yi a inda ba zai gan mu ba, don a lokacin bindiga ce a hannun shi, mu ma zai iya kashe mu, don haka muka ɓuya. Barista Idris ya ce, da kuka ɓuya, shin a cikin ku ku kuka kira 'yan sanda don su zo su kama Safir? Kabir ya ce, eh. Barista Idris ya ce, yana son ɗan sandan da aka kira shi a wannan rana ya bayyana a gaban kotu don ya amsa wasu tambayoyi. Inspector Ahlan shine ɗan sandan da aka kira. Barista Idris ya ce, kai ne ɗan sandan da aka kira a ranar da aka yi kisa? Shin kana da namba ɗin da aka kira ka da shi a wannan ranar? Inspector ya ce, a gaskiya bani da shi don na canza waya, kuma ban yi saving namba ɗin ba. Ya ce, shikenan, muna da buƙatar namba ka za mu ba MTN manager ya duba mana a ranar da aka yi kisan wane namba aka kira ka da shi don bincike. Inspector Ahlan ya ba da nambar shi. Take MTN manager ya soma bincike rana da abin ya faru tare da lokacin da aka kira shi. Nan take suka ga namba wani mai suna Abdulshakur, aka ciro hoton shi, wanda tun daga ranar bai sake amfani da wannan layin ba. Bayan manaja ya gama bincike tare da ciro slip ɗin duk abin da ya gudana, aka miƙa ma alƙali, inda ya gani ya yi rubuce-rubucen shi ya ajiye a gefe. Inda Barista Jamal ya ci gaba da cewa, Kabir, ka ce kai ne ka kira 'yan sanda, sai gashi lambar da aka bincika ya nuna mana wani ne daban kenan, hakan ya nuna ƙarya ne. Barista Jamal ya tashi ya ce, "Objection, my lord, kalmar ƙarya baya daga cikin doka mai tuhuma ya danganta shi ga wanda yake tuhuma." Alƙali ya ce, Barista Idris, a kiyaye. Barista Idris ya ce, to, ya aka yi bincike ya nuna ba kai ne mai layin ba? Shin a ina ka samu layin, sannan tun daga ranar da aka ba a sake amfani da layin ba? Kabir ya ce, layin abokin shi ne, ya jima abokin shi baya nan, yana America karatu, kuma tun daga ranar a garin hawa dutse don tsira daga sharrin Safir shine wayar ta faɗo. Wannan shine gaskiyar lamari. Barista Idris ya koma ya zauna tare da yin wasu nazari, don ba zai taɓa yadda a yanke hukunci ma wanda bai da laifi ba, ko a yanke hukunci sai ya ɗaukaka ƙara don a ƙwato ma Safir 'yancinsa. Yana cikin wannan tunani ne ya ji alƙali yana magana. Dangane da hujjoji da shaidu wanda suka gabata a gaban kotu ya nuna shari'a saɓanin hankali kenan, don haka za a yanke hukunci yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan kotu mai alfarma ta yi amfani da kundin tsarin shari'a na arewacin Najeriya. Kotu ta yi bincike ta kuma yarda da cewa Safir Ahmad shine ya kashe ubangidan shi, Alhaji Jafar, don haka kotu ta yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Idan kuma akwai buƙatar ɗaukaka ƙara, an ba da nan da sati ɗaya. Bai ƙarasa maganar ba ya ji daga baya wani mutum yana cewa, a dakata, wannan yaron bai cancanci wannan hukunci ba. Duk mutanen da ke wajen sai da suka juya don ganin mai maganar. Ni ma dai juyawa na yi muga ko wane ne. Gaba ɗaya hankalin mutanen da suke kotu yana kan wanda yake maganar. Duk wanda ya san shi sai da suka shiga ruɗani, musamman Umma da Mama da yaron gaba ɗayansu. Mama ce ta fara cewa, Alhaji, baka mutu ba? Dama kana raye? Alhamdulillah, Allah na gode maka. Mama abin da take ta faɗi kenan. Umma kam hankalinta ya tashi, ta san asirinta ya tonu. Don haka fargaba da tsoron abin da suka aikata lokaci guda suka ɗarsu a cikin zuciyarta. Alƙali ya ce, bawan Allah, shin kai wane ne? Abba ya ce, ni ne Alhaji Jafar, wanda ake shari'a a kai. Alƙali ya ce, kana nufin kai ne wanda ake maganar cewa ka mutu? Alhaji ya ce, eh, ni ne. Alƙali ya ce, Alhaji Jafar, zan so na san cikakken tarihinka da kuma abin da ya faru har aka zo ga wannan shari'a. Alhaji Jafar ya ce, da farko dai sunana Alhaji Jafar, kamar yadda na faɗa muku. Sannan ba tare da na yi muku dogon bayani ba, matata ita ce silar shiga ta wannan damuwar da kuma wannan yaron wato Safir cikin wannan hali. Ta yi amfani ne da haya killers ta sa su kashe ni, sai dai Allah ya yi ina da nisan kwana. Ta sa a kashe ni sannan a kira Safir a sanar mishi cewa na yi accident, na mutu, sannan su yi amfani da ƙarfinsu su manna ma Safir bindiga domin bincike ya nuna cewa shi ya yi kisan. Sai dai Allah yana bayan mai gaskiya. Ko da aka harbe ni aka kawo ni asibiti, likita ya yi min taimakon gaggawa. Ni na umarci likita da ya yi min allurar bacci don a kai ni ƙasar waje na yi jinya ba tare da sanin kowa ba. Don na tabbata idan ta san ina da rai, Za ta iya yin ƙoƙarin ganin ta kawar da ni a ƙasa. Don haka aka kai ni waje na yi jinya har na samu sauƙi. Na haka kafin alƙali ya yanke hukunci akan wannan matar, na tsinke igiyar aure na ɗaya a kanki. Umma ta sa hannu a ka ta ce, wallahi ba shi ba ne, fatalwa ne, ai wanda ya mutu baya dawowa. Alƙali, ka yi bincike a kan shi. Alƙali ya ce, to masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.